Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون. To daga nan yanzu an gama magana da Fir'auna, za a gaya mana menene ya faru bayan Fir'auna ya hallaka. Yanzu shi za a shiga maganan bani Isra'ila. Shi Musa ya sha wahala da Fir'auna. To yanzu an gama halakar da Fir'auna, yanzu kuma za a faɗi su bani Isra'ila menene ya faru tsakaninsu da Musa bayan halakan Fir'auna. Dama ce asai rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fa yanzura kayfa ta'malun. Da suka yi masa kuka su bani Isra'ila akan sharrin Fir'auna, ya ce yayi Ubangijinku yayi kusa halakar da wannan makiyi naku, ya gadar muku da wannan ƙasa, ya ga ku kuma menene za ku yi bayan Fir'auna din, wato wace irin rawa za ku taka bayan Allah ya biya buƙata, ya halakar da makiyi, ya mai da ku ku ne masu ƙasa. Wajawazna bani Isra'ila al-bahra, mun tsallakar da bani Isra'ila kogi, wato kogin Kulzum. Fato ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum. Suna tafiya, suna tafiya, sai suka iso kan waɗansu Kan'aniyawa a wani ƙaulin masu tafsiri, waɗansu suka ce a Banu Lakhmin ne. Suka same su suna bautan dodanni. Dodannin su suna kama da shanu, wato hoton saniya, hotunan shanu aka yi musu, mutum mutumi na shanu aka yi musu, shine suke bautawa. To daga nan ne Samiri ya lura, saboda gaba je kera musu dan maraki, ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasi. Fa atu ala qaumin, sai suka tadda waɗansu mutane, suka biyo ta kan wasu mutane ya kufuna suna lizimtan tsafi ala asnamin lahum, akan waɗansu dodanninsu, tamasil nasu. Fa atu ala qaumin ya kufuna ala asnamin lahum. Qalu, sai bani Isra'ila suka ce ya Musa allana ilahan kama lahum aliha. Sai bani Isra'ila suka yi sha'awar wannan bautan dodo na bautan waɗannan da suke yi, suka ce kai Musa, mu ma kai mana dodo mana irin wannan, irin na waɗannan mutane, ga su da dodannin su, mu ma kai mana dodo mana wanda za mu riƙa bautawa. An riga an halakar da Fir'auna, an ba su ƙasa. To sha'aninka da wanda ya saba da bauta, wanda ya saba ini yana noma a gona, randa bai je ba sai ya ji kansa yana ciwo. Sun saba da bautan nan, yanzu su ne masu mulki, su ne masu ƙasa. To amma Musa bai je ya karɓo musu littafin aiki ba tukuna a Taura. To tsakanin wurin nan ne suke roƙonsa wai tunda waɗannan suna da dodanni, Musa kar ya bar su haka, su ma ya musu dodo kama lahum aliha, kamar yadda suke da dodanni. Qala innakum qaumun tajhaluna. Musa ya ce amma ko akwai jahilai, akwai jahilai. Yanzu wanda yake tare da ni, ni ko nake tare da Allah, wannan mu'jizozi duk da Allah ya nuna muku a hannuna bai ishe ku ba, sai kun nemi wani Allah banda Allah da muke tare da shi. Innakum, amma ku mutane ne, qauman mutane, tajhaluna.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fi wa batilun ma kanu ya'malun. Musa ya ce amma dai ku akwai jahilai, wanda yake tare da ni, ni ina tare da Allah, ina magana da Allah, wai ku nemi muku dodo, waɗannan su kuke sha'awa? Ai su waɗannan ma hum fi mutabbarun, Abin da suke ciki ai halakakken abu ne, bautan gunki ko wani abin sha'awa ne har da za ku yi sha'awar bautan gunki? Abin da suke ciki wani abu ne na halaka. Mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'maluna. Ai aikin banza suke yi, bautan dodo ai ba wani abin sha'awa ba ne.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. Haba bani Isra'ila, haba ƴaƴan annabi Yaqub, jikokin annabawa, yanzu ga Allah sai mu bar Allah nema muku wani Allah daban? A ghayra Allah a abghikum ilahan ghayra Allah, nema muku wani Allah banda wannan Allah? Wa huwa, shi ko Allah shine faddalakum, wanda ya fifita ku, alal alamin, akan dukkan talikai. Wato Allah ya fifita bani Isra'ila akan dukkan mutane na zamanin su kamun kullowar al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don ba taɓa samun kabilar da aka zabi annabawa da yawa kamar kabilan bani Isra'ila ba, ƴaƴan annabi Yaqubu. Duk dai saboda addu'an annabi Ibrahimu ne aka samu wannan abu. Addu'ar da yayi lokacin da yake ginin Ka'aba, waj'alna muslimaini laka min zurriyyatina ummatan muslimatan lak. To aka samu annabawa da yawa cikin zuriyar shi annabi Ibrahim alaihi salam, musamman ta ɓangaren shi Ishaq. Amma shi annabi Isma'ilu ya kawo wani abun da duniya bata taɓa samun irinsa ba, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi a zuriyarsa aka samu annabi Muhammadu, shi annabi Isma'il. Su ko waɗannan a cikin su ne aka samu annabawa da yawa. Saboda haka ne yawanci in za a ambaci annabawa ma, shi annabi Isma'il sai aka yi masa fasali daban, wazkur fil kitabi Isma'il, amma babu wazkur fil kitabi Ishaq. Sai masa fasalinsa daban saboda isansa cikin zamansa kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa, shi Allah, faddalakum, ya fifita ku, alal alamina, a cikin talikai. Wani mutum waɗansu kabila wanda aka zaɓi annabawa da yawa irinsu ba. To wannan shine ya yaudare su har yanzu nan suke rena dukkan halittan Allah, suna kiran kansu su Yahudawa, wai su ne sha'abullahi mukhtar, wai su ne zababbun bayin Allah, mutanen Allah kenan wanda suka zaba. Su ba wai kamar mutane sai sun yi sallah, sun yi menene, sun yi menene suke shiga aljanna ba. A'a, su ba abin da za su yi, aljanna kawai za su shiga. Ai su kamar ƴaƴan Allah suke, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu kamar ƴaƴan Allah muke, in ji su can su Yahudawa da Nasara. Ai ba wai sai mutum yayi wahala zai shiga aljanna ba, shi dai in dai ba Yahudi ne, ai an gama shi kenan, ba zai je wuta ba. Allahu faddalakum alal alamina.
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. A cikin abubuwan da Allah ya fifita ku da shi din, ya muku daraja da shi din, ku tuna fa kwana-kwanan nan ne Allah ta'ala ya tsetar da ku min ali fir'aun, daga sharrin fir'auna da mutanensa. Kwana-kwanan nan ne fa Allah ya halakar da su, kuna gani a cikin ruwa, kuna gani. Yasumunakum su'al azabi, ai ba za ku mance ba, fir'auna da mutane suna kallafawa danginku su'al azabi, mummunan azaba na miyagun ayyuka duka, fasa dutse ne, gine-gine, tonon rijiyoyi, tonon shadda, saran daji, duk abu mai wuya dai bani Isra'ila su suke yi, amma fa ba wai biyan su ake yi ba, aikata ne kamar fursuna, haka suke a wurin su Kibdawa. Duk Allah ya zo ya yaye muku wannan, yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum yaqtuluna abna'akum, suna kakkashe ƴaƴa maza naku. Lokacin da wani boka ya ba da labarin mulkin Fir'auna, bani Isra'ila ne ajalin mulkin Fir'auna, wani namiji daga cikin bani Isra'ila. To shine duk inda aka haifi ɗa namiji a cikin bani Isra'ila, to tun daga lokacin aihuwan yaron sai a yanka shi, in mace ce kuma sai a batta. Allah da ikonsa sai ko aka haifi annabi Musa. Aka haifi annabi Musa a zamanin da ake yankawa din. Ga da ta haifi ɗan sai ta gan shi namiji, ta yi murna, ta ce, "A ga murna ga bakin ciki, za a kashe min ɗana." Sai Allah ce, "Kada ki bakin ciki. Wa awhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin." Kar ki ji tsoro, kar ki bakin ciki, ba wanda zai yanka miki ɗanki, ki shayar da abinki. Fa idza khifti alayhi, in ko har yanzu dai kina cikin jin tsoro, to nemi akwati, ki sa wani kamar auduga, ki kwantar da shi, ki rufe akwatin, ki sa cikin kogi. To wanda take tsoron kada ɗanta ya mutu, an ce ta jefa shi a kogi. Ba don dai Allah ne ya gaya mata haka ba, ai kamar na jiyan ne, da jefa shi a kogi da yanka shi duk ɗaya ne.
Amma sai aka ce fa alqihi, ki jefa shi ma fil yammi, wala takhafi, kada ki ji tsoro, wala tahzani, kar ki bakin ciki. Inna, Allah yana gaya mata, inna radduhu ilayki, zan mayar miki da ɗanki, albishirinki ma zai rayu zan babban mutum, wa ja'iluhu minal mursalin, zan sanya shi daga cikin manzanni na. Allah ne ke gaya wannan babbar mace a cikin Bani Isra'ila, ma'aifiyar Annabi Musa alaihi salamu. To ashe Allah yana magana da mata ma a cikin Bani Isra'ila, an tabbata ku babu mace annabiya. Dukkan iyakan darajar mata siddiƙanci, wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am, kamar uwar Annabi Isa alaihi salamu. To amma duk da haka ga dai nassi Alqur'ani na gaya mana Allah yayi magana da ita, ga abin da ya ce mata, ga abin da ya ce mata. To ashe in Allah yayi magana da wani waliyi namiji a cikin zamanin mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai kamata malami masani mai imani da Alqur'ani yayi mamaki ba. Mata ma an yi magana da su balle maza. To wannan kenan. Sai Allah ya sa ta jefa ɗan a cikin ruwa, kuma da safe sai mutanen Fir'auna sai suka tsince shi. Faltaqadahu alu fir'auna liyakuna aduwwan wa hazana. Suka tsince shi, ba su da ɗa shi Fir'auna. To sai Asiya, wato matarsa, sai ta ce, "Na yi tsintuwa, na yi tsintuwa a kogi." Da aka ɗauko akwati aka buɗe ko sai ga jinjiri. Sai ta ce, "Madalla, ai mun samu ɗa, mun samu ɗa." Fir'auna da yana cikin jin tsoro. To sai Allah ya jefa masa farin jini yadda duk wanda ya gan shi ba zai sha'awar a ba da shi a yanka ba. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini idh tamshi ukhtuka fa taqulu hal adullukum ala man yakfulu farjanaka ila ummika kay taqarra aynuha wa la tahzan. Shikenan sai aka samu jinjiri a gidan sarki, wato Fir'auna. Ai, shikenan sai qurratu ainin li wa laka la taqtuluhu, wannan ai abun farin ciki ne muka samu, abun farin ciki ne muka samu. Shikenan sai ana neman wanda zai shayar da wannan jinjiri, aka nema aka rasa. Duk matan da aka yanka musu ƴaƴansu sun kawo mamansu, duk Annabi Musa bai karɓa ba. Shikenan sai uwarsa ta tura yarsa ta je ta yi gangane, ko akwai labari inda aka samu wannan yaya abin da aka jefa a cikin ruwa ɗin nan. To dama an gaya mata ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lah. Dama Allah ya gaya mata babban maƙiyinsa Fir'auna shine zai tsince shi. To sai ku aka zo aka samu, amma an nemi wanda zai karɓi ma, wanda za ta karɓi, za ta shayar da shi, an rasa. Duk maman mata ya ƙi, wa harramna alaihi marada min qablu. To sai wannan yarinya ce, hal adullukum ala man yakfuluhu? A zan ba da shawara, mu ma anguwar mu akwai wata mace wanda ita ma ɗanta ya halaka, ko za mu kawo ta ita ma a jarraba, in ji wannan yar Annabi Musa alaihi salam. Sai ka ce ki je kawo ta. Sai ta je ta ɗauko uwarta ta kawo, da Annabi Musa da samun uwarsa sai ya karɓi mama ya sha. Ce to yanzu abin da ya kamata, tunda Allah ya sa bai karɓi maman kowace mace ba sai mamanki, to yi lada yadda zaki shayar da wannan yaro namu. Shikenan sai aka bata lada, tana cin abincin kafiri, tana shayar da ɗanta, ana biyan ta lada. To har dai ya girma a cikin, amma fa shi ɗan gidan sarki ne Fir'auna, wato ba abin wasa ba ne, wannan matar tana shayar da shi ne. To haka har ya girma a cikin gidan Fir'auna, amma Fir'auna jin tsoronsa, yana jin tsoronsa da kyau. Idan wani tsoron ya kama shi wani lokaci, sai matar ta ba Fir'auna haƙuri, "Ba yaro ne." "Ba yaro ba ne, yaro ne." So sai rannan sai ta ce, to in yaro ne, a ɗauko dabino da wuta a nuna masa mana mu ga me zai ɗauka. To da aka kawo dabino da wuta, sai Allah ya yi masa ilhaman ya ɗauki wutan ya bar dabino. Sai ya ɗauki wutan da hannunsa ya yaɓa a harshensa, saboda haka ne harshensa ya zama guragu, wutar ta taɓa harshen. Kuma wannan sai ya zama mu'jiza gare shi, har guragun harshen nasa ba taɓa samun wani ɗan adam da ya magana da Allah irin wannan harshen ba. Wato wannan ko wata irin mu'jiza ce daban, ba a taɓa samun wani annabi mai mulki irin Annabi Sulaiman ba. Kuma babu annabin da aka sa wa sunansa tafsiri irinsa, shi Salmanu ne. Amma da yake mulki ne, babban mutum wajen Allah, sai aka sangara sunan domin saboda ladabi, kar ya zama ga mai mulki ga sunansa ma cikakke, sai aka ce ba Salmanu ba dai Sulaimanu. Shi kuma wannan harshensa aka sa masa larura don so ya zama ya fi kowa yin magana da Allah in dai ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. To sai ya girma gidan Fir'auna, ana dai jin tsoronsa, Fir'auna na jin tsoronsa, ya san akwai wani abu. To sai rannan yana raba faɗa, yana raba faɗa, sai ya ture shi mai zalunci, Bagibɗe mai zalunci, sai ya faɗi ya mutu. Da ya faɗi ya mutu, sai ya rasa yadda zai yi, ya ce, "Haza min amali shaitan, innahu aduwwun mudillun mubin. Allah, Allah, na tuba, wannan ka sani dai ban yi yanke son kai ba. Shaitan ne yayi wannan, kuma ka san shaitan tsakanin mu akwai gaba, akwai neman batarwa. Allah ka yafe mini." Sai Allah ya ce, "Shikenan, na yi maka gafara." To shike washe gari ya zo yana wucewa, kuma sai ga mutumin ba shi faɗa da wani jiya ya kama faɗa da wani. Sai ya ce masa, "Kai ɗin nan dai jiya ma," sai ya ce, "Ah, to za ka kashe ni ko kamar yadda ka kashe wani jiya?" Sai aka gane sai mutuwan jiyan nan ga wanda ya kashe. To sai aka yi ta shawaran ana neman Musa za a kashe shi, sai wani ya ba shawara ce وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب. Shikenan ya ba shawara, ka bar garin nan, an shawara a fada za a kashe ka, duk inda aka ganka za a kashe ka, ka bar garin nan. To shine ya bar gari ya fita yana waiwaye. Fa kharaja minha khaifan yatarqab, yana sauraron ta ina zai samu masu kamu. Har ya je Madiyana din, ya je ya tadda rijiya ana shayarwa ta da ƴaƴan Annabi Shu'aibu, har ya je ya zauna gudun hijira shekara 10 yana kiwo, aka bashi aure, ya taso daga gudun hijiran. Wanda Allah ya ce zai aike shi din ma wajen Fir'auna, ce ya Ubangiji na, ai Fir'auna da gani na kamun ma in ce wani ka aike ni wajensa, ai kashe ni zai yi. Walam alayya zambun fa akhafu an yaqtuluni. Wato akwai laifi da na yi musu na gudun hijira, da gani na ma za su kashe ni. Allah ya ce a ba abin da zai faru, da ni nake kake magana. To shi ne yanzu وجاوزنا بني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. Allah nan da ya fifita ku bani Isra'ila akan talikai shine kuke neman in haɗa ku da wani ku bauta masa ku bar wannan Allah. Wa anjaynakum min ali fir'auna. Allah nan fa shine ya tseratar da ku daga sharrin mutanen Fir'auna. Yasumunakum su'al azabi, suna kallafa muku miyagun ayyuka na azaba da kurkuku da wahala da azaba da ɗauri da komai da miyagun ayyuka duk sun sa ku. Yanzu Allah ya halakar da ku, ya halakar da su, ya gadar musu ma da dukkan كم تركوا من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل. Da mulkin su da gine-ginen su da kantunan su da zinariyar su da komai yanzu ya zama naku. Allah ne fa muku wannan. Yasumunakum su'al azabi yaqtuluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, suna kashe muku ƴaƴa maza suna yankewa, ƴaƴa mata kuma suna barin su su rayu, saboda labarin da aka bashi cewa wani ɗan bani Isra'ila ne sababin halakar mulkin sa. Wa yaqtuluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum, a cikin waɗannan abubuwa guda biyu, da tseratar da azabar da suke yi wa, da suke muku, da kakkashe ƴaƴanku, da kuma tseratar da ku da aka yi aka halakar da wannan Fir'auna, wato ya ishe ku abin jarraba. Bala'un min rabbikum azim. Fa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'una. Wato abubuwa masu daɗi, masu daɗi Allah ya jarrabe su da su, abubuwa masu wuya, masu wuya Allah ya jarrabe su da su.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. Yanzu an yi sabuwar gwamnati, yanzu bani Isra'ila suke da gwamnati, amma ba littafi na constitution. To sai Allah ya gaya Musa, ka zo zan baka littafi wanda za ka hukunce hukunce da shi, amma ka je ka shirya, ka yi azumi na kwana 30. Bayan ka gama kwana 30, ka zo mu gana da kai a wuri kaza a Ɗuri Sina, zan baka littafi wanda za ku je ku yi aiki da shi. Dama in an yi sabuwar gwamnati dole sai an shirya yadda za a gudanar da gwamnati. To gwamnatin Fir'auna dai ba ta da littafi dama, shine ana rabbukumul a'la. To yanzu wannan gwamnati ta Allah ne, za a ji umarnin Allah, menene ya ce a yi, menene ya ce a bari a tsakaninsa da bayinsa, tsakanin bayinsa da junansu. Duk za a ji da hukunce hukunce da mu'amaloli da kaffarori da komai za a ji a cikin wannan littafi wanda Allah zai kawo ya ba Musa ya kawo wa bani Isra'ila su aiki da shi. To zai ce ka je ka yi azumi na kwana 30 ka shirya, in ka gama ka zo za mu gana da kai, zan baka littafi. Shi ainihin Annabi Musa wajen Allah zai bashi wani abu, sai da aka rubuta, me ƴan boko suke kiransa appointment ne, appointment kwana 30. Bayan kwana 30 ɗin ma sai ya yi azumi tukuna. Annabi yana bacci aka aiko da abun hawa, aka ce tashi ka hau. Ba a bashi ko kwana 1 balle kwana 30 balle azumi. Yana bacci a harami. Aka zo masa da buraka aka ce bismillah, Allah yana kiranka. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shi ba buga masa lokaci ba, kawai bai sani ba masa ga dabba, maza maza ga Jibril, Allah yana kiranka. Aka tashi daga bacci aka tafi, a dare ɗaya aka je aka dawo. A cikin dare da aka je aka gama komai, aka yawace yawacen sammai da komai, aka wuce hujubai, aka wuce al'arshi, aka je ko ina da ko ina, aka yi rangadi cikin aljanna, aka yi rangadi cikin wuta, aka dawo a cikin dare ɗan lokaci kankani. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, sha'aninsa ba irin sha'anin sauran annabawa ba. Amma shi Annabi Musa an bashi lokaci, je ka sai kai azumin watan Zulqida gaba ɗayansa, ka gama azumin Zulqida. Duk wannan watan kai azumin sa kwana 30, in ka gama ka zo ka karɓi littafi.
Malamai sun ce dama shi Allah ya sani kwana 40 ne, wato ga Zulqida, ga layalin ashir, wal fajr wa layalin ashir, ga kwana 10 na Zulhajji, za a haɗa masa ne su zama kwana 30. Kada a bashi su gaba ɗaya, wato ya zama kamar sun masa yawa, sai aka bashi wata guda, kuma an sani wani abu zai faru a ƙara masa kwana 10. Wannan Zulqida wanda Allah ya ba Annabi Musa ganawa da shi, abin mamaki, yawancin umra wanda annabi ya guda huɗu, yawanci a cikin Zulhijja ya su, a cikin Zulhijja din yayi umrarsa. Shi dama Zulhijja an ajiye shi ne tun tun zamanin da, ya zama lokaci ne ba yaƙi ciki, ba faɗa ciki, an haramta tun zamanin jahiliya, babu faɗa sai ibada a cikin wannan wata, domin ana shirye-shiryen tafiyan haji. Sannan kuma aka maida Zulhajji shi ma lokaci ne watan da babu faɗa a cikinsa, domin wata ne na haji. Tun daga zamanin jahiliya ba yaƙi ba faɗa, ko mutum ya ga wanda ya kashe ubansa a cikin wannan watan to ba zai taɓa shi ba sai dai watannin guda uku sun ƙare. To watan Zulƙida shi ana shirye-shiryen haji, ba yaƙi ba faɗa. Watan Zulhajji wata ne na mai alhurma na biyu, wanda cikinsa ne za a yi haji ba yaƙi ba faɗa. Watan Almuharram cikinsa ne za a kokkoma gidaje, kowa zai koma cikin garinsu a cikin aminci, ba yaƙi ba faɗa. Sai kuma guda ɗaya wanda yake fardu shine Rajab, shi kuma an yi wata 6, ai ya kamata rabin shekara yayi a zo a yi umra a sake komawa. To watan shi ma a bashi alhurma ya zama babu faɗa a cikinsa. Saboda haka ne, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Wata huɗu ne wanda suke masu alhurma wanda ba a yaƙi cikin su. Manzo Allah na ce salasatun surdun wa wahidun fardun, guda uku suna bin juna ne, ɗaya kuma yana can an sa shi can tsakiyar shekara. To sai da watan Zulqida ya ƙare, Annabi Musa yau wata ya ƙare, azumi ya ƙare, yana shiri zai gana da Allah, sai ya kurkure bakinsa, ya goggoge bakinsa, ya gyara bakinsa saboda kada ya je wajen Allah bakinsa yana warin irin warin azumi ɗin nan. Daga zuwan sa wajen Allah sai Allah ce, wa ce ka goge bakinka? Ai shiga musulunci zo. Ai wa ce ka goge bakinka? Wa ce ka kurkure bakinka? Ai wato warin bakin mai azumi a fadan Allah kamshinsa ya fi kamshin kowane turare. To tun da ka goge bakinka, to ka je ka ƙara azumi guda 10, amma kar ka sa kurkure bakinka zo. Sannan aka bismillah ta zo, tana kusa ko? To ta ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ashhadu anna Isa, anna Isa Abdullahi, anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika faɗa cikin wannan larabci, kin ce kin tabbata tun daga zuciyarki har bakinki kin yarda Allah shi kadai ne, Allah shi kadai ne abin bauta, ba shi da abokin tarayya, shi yayi mu, shi yayi komai, yayi kowa. Kuma kin ce kin tabbata Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini da muke bauta Allah da shi. Kuma kin ce kin tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yanda kowace mace in ta samu ciki ba mijinta ne yake kera mata jinjiri a cikin ta ya sa masa rai ba, Allah ne ke kera wannan jinjirin ya sa masa rai ya fito da shi. To haka Allah ya kera wannan babban jinjiri a cikin Maryamu ya sa masa rai ya fito da shi. Ko ba abu mamaki ba ne Allah ya mutum ba shi da uba, ya taɓa wani mutum ba shi da uwa ba shi da uba ma, shine Annabi Adam. Annabi Adam ba shi da uwa ba shi da uba, ita Hawwa'u ba ta da uwa. Shi ba abu mamaki ba ne Allah ya Isa yana da uwa kurum babu uba. Kin yadda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne? Duk abin da yake faɗa kin yadda da shi? To alhamdulillah, ki ce alhamdulillah kin zama musulma. Yanzu duk abin da ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan ki. Zaki je ki wanka, akwai sallah biyar kullum, ƴan uwan musulmi za su gaya miki. Kuma ba za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi. In dare yayi zaki niyyan za mu karasa wannan azumin wannan wata tare da ke. Kuma Allah baki dukiya ki zakka, Allah baki daman ki je haji. Yanzu duk abin da ya haramta ga musulmi ya haramta gare ki, kamar cin naman alade, kamar shan giya, kamar abubuwan duk da musulmi ba sa yi. Kuma wannan irin wanka da zaki in kin kwanta da mijinki dole sai kin yi wannan irin wanka, sannan ki alwala, sannan ki sallah. Kuma akwai wani jini da yake zuwa mata yawancin su a kowane wata, wannan jinin haila ake kiransa. Idan ya zo miki sai ki bar sallah, sai ki bar azumi, ba za ki kwanta kuma da mijinki ba, sai wanda ya yanke ki yi wanka irin wanda zaki yau ɗin nan, sannan ki kama sallah, ki kama azumi. In azumi ya wuce za ki biya azumin da kika sha a lokacin jinin nan ko nawa ne, amma ba za ki biya sallah ba. Menene former name naki? BC. Wani suna take so yanzu? Ruqayya. Ruqayya babban suna ne, sunan sahabiya yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A miƙa mata turmi a tamfa da littafi. Muna yi miki murna Ruqayya. Huwa faddalakum ala alamin wa idh jakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yaqtuluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa wa'adnaha bi ashrin, sai Allah ya cika masa kwana 10, ya ce to ka je ka sake azumin kwana 10 Su zama kwana 40 kenan, ka zo za ka karɓi littafi. Sannan Annabi Musa ya koma ya azumin kwana 10, su ne ranan Zulhajji, ranan layya kenan, ya je ya sadu da Allah ya karɓi wannan littafi na Attaura. Kamun a yi haka, ran da Allah ya halakar da Fir'auna wannan ranan Ashura ne. Ranan Ashura ne suka fito, rannan Annabi Musa ya umurci mutanen su azumin wannan rana saboda murna da godiya wa Allah. Annabi ya koma Madina ya tadda Yahudawa suna azumin wannan rana, ya tambaye su, don me kuke azumin Ashura? Suka ce ranan ne Allah ya halakar da Fir'auna ya tsiratar da Annabi Musa da jama'a, saboda haka muke azumin Ashura don mu gode wa Allah. Kullum ranan in ta kewaye muna yin azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ne ya kamata mun fi kowa kusa da Musa da jama'arsa akan ku, mu ma za mu yi azumin wannan Ashura. To wannan azumin Ashura kenan. Ashe kenan tunda muke taimakon Annabi Musa da bani Isra'ila murnan kewayowan Ashura muna yin azumi yawancin mu, ashe kenan ranan aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya kewayo in mun bayyana wata murna, ashe ba wani abun mamaki ba ne. Balle annabi ma da kansa yana cewa, da aka tambaye don me kake yin azumin Litinin da yawa, yakan ce zalikal yawmul ladzi wulidtu fi, wannan ita ce ranar da aka haife ni a cikin ta. Ya karɓi littafi kenan yanzu. Wa qala Musa li akhihi Harun akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabila al-mufsidin. To shikenan da Allah zai ce Annabi Musa in ya gama azumi ya je wajensa, to sai Annabi Musa ce to Haruna, da yake wannan annabci namu ne da ni da kai, ko da yake ni ne jagora a ciki, kai mataimaki ne, to ya kai ka lura mana da mutanenmu, ka riƙa nuna musu abin da za su yi da abin da ba za su yi ba, kai ne khalifa na a cikin mutane na, ka lura da su da kyau kamun na je wajen Allah in dawo inda Allah ya ce mu sadu da shi. To Annabi Musa ya tafi wajen Allah, wajen ganawa da Allah, wajen karɓan wannan littafi. To da kwana ya ce kwana 30 zai yi, bayan kwana 30 zai dawo. To sai aka kwana 30 yayi bai dawo ba. Shikenan sai su waɗannan Samiri, na gaya muku a cikin karatun da ya wuce, su bani Isra'ila sun karɓi kayan ado na Kibdawa duk yana hannunsu, yana tattare. To sai Samiri ya ɗauki wannan abu, dama makeri ne, sai ya kera musu irin bujimin da suka gani ana bauta masa can a da, wanda Annabi Musa ya hana musu. Ya ce musu, da suka ce ya musu dodo, suka ce na dodon da ba an ce muku na shanu ne. To sai ya kera musu wata saniya ta ƙarfe, wannan ƙarafin da aka ɗauko ya narka ya mai da su kaman bujimi. To ya ɗauko lokacin da za a halakar da Fir'auna, shi Samiri ya saba da Jibrilu tun yana ƙarami, domin shi ne ya goye shi, shi Samiri. To Jibrilu yana ganin Jibrilu sai ya ɗauki ƙasar kofatin dokin Jibrilu. To da yake shi Jibrilu shine Ruhul Amin, to duk inda ya taka abin zai yi rayuwa. To sai ya ɗauki wannan ƙasar, sai da ya ƙera maraƙin sai ya zuba ƙasar a cikin bakin maraƙin, sai maraƙi ya kuka irin na saniya kamar abu mai rai. To bayan kwana 30 ya ƙare, Musa bai dawo ba, sai Samiri ya nuna musu, ai ba ku ga Musa ba ko? Ai ga Allah da yake nema, ai ga Allah da ya je, shi ya tafi neman Allah, ga Allah a nan. Shikenan sai dan maraki ya kuka, shikenan sai suka bauta wa dan maraki wannan dan wai shine Allah su a cikin kwana 10 kawai. So sai suka ce, sai ce haza ilahu kuma ilahu Musa fa nasiyahu fa nasi, wannan shine Allah. To shikenan sai suka yi Haruna yana faɗa, don Allah jama'a, don Allah, don Allah, alamir wannan la yukallimu wala yahdihim sabila, don Allah wannan. To Allah ne guda bakwai, tsawon su saɓi 12 biyu. To guda bakwai ne su ne aka yi kamar subu'u subu'u na Attaura ɗin. To da Annabi Musa ya dawo da waɗannan alluna, ya kawo musu littafi daga Allah kenan wanda za su yi aiki da shi, sai ya tadda suna bautan dodo. Sai ransa ya ɓaci, ransa ya ɓaci, ya ghadaban asifan, sai ya kama gemun ɗan uwansa da gashin ɗan uwansa zai yi mari, sai ya ce don Allah kada ka bani kunya, don Allah kada ka bani kunya, wallahi kada ka, me yasa ka bari suna bautan dodo, me yasa ka bari suna bautan dodo? Sai ya ce wallahi me yasa baka biyo ni da jama'a ba? Ya ce lokacin in nace su biyo ni to za su rabu kashi biyu, wannan za su zauna kan dodo, za su ce akifina hatta yarje ilaina Musa, ba wanda zai raba mu da wannan Allah sai da Musa da kansa iya zo ce mana ba shine Allah ba. To abin da suka rinjaye ni kenan, kaman ma za su kashe ni fa lokacin da ke hana su, kar ka sa abin dariyan keta, kamar yadda zai zo nan gaba. To shi kenan sai ya fushi, bai san ma lokacin da ya jefar da wannan allunan ba, har ya mance ma alluna ne daga Allah, sai suka kakkarye. To shikenan kamar yadda zai zo nan gaba.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
فلما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تريني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تريني. فلما تجلي ربه للجبل جعله دكا وخر موسى سيقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Shikenan Musa ya zo inda aka ce sadu da Allah. To shi martabar Musa ya sadu da Allah ko a gindin dutse, janibi Tur Laimani ko ta shajarati, martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya wuce sammai, ya wuce hujubai, ya wuce komai da komai, ya sadu da Allah a wurin da ba komai ba kowa, sama da sama yake saduwa da Allah. Shi ko martabar Zunnuni, Annabi Yunusa, shi ko sai ya nitse cikin kogi can can cikin kogin ma cikin duhu, cikin duhun ma cikin kundun kifi, can sai sadu da Allah. Sai ka je na magana da Allah a ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi ko a can zai sadda Allah, can cikin kogi, cikin duhu, cikin kundun kifi. Shi ko Annabi Musa a fili, a gindin bishiya ko a gefen Dur Sina. A falan ma ja Musa ya miƙa tina wa kallamahu rabbu, sai Allah ya masa magana kan yadda ya masa alƙawari. Wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka, da yaji daɗin Allah, wato maganan Allah ba wai kunne kadai yake jin maganan Allah ba, ta ko ina jin maganar yake, ba harafi ba sauti, sifa ce ta Allah kadimiya. Da ya magana da shi yana ji daɗin magana, ya ce Allah kamar yadda nake jin maganan nan naka, ka nuna mini kai mana in ganka. Qala lan tareni, Allah ce har abada ba za ka gani ba. Ma'anan wannan shi ainihin waliyai ma, manyan waliyai ma ba mahajubai ba ne. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Duk abin da ka duba yana nuna maka Allah, Allah yana nan. Duk abin da ka komi ka duba yana nuna maka Allah yana nan. Kuma Allah yana ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, shine a bayyane ba abin da zai iya rufe shi, kuma shine a ɓoye ba abin da zai iya ganin sa. Az-zahiru shine a bayyane ba wani abin da ya isa ya rufe Allah. Az-zahiru laysa fawqahu shay'un, shine al-batin wanda yake ɓoye ba abin da ya isa ya gan shi subhanahu wa ta'ala. Kuma yana gaya mana ma kunna ghaibin, ni ba ɓoye nake ba. To ya ce amma ba za ka gani ba, saboda amma rashin ganin naka ta wajenka ne ba ta wajena ba ne. Domin ainihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai yake da wannan martaba ya ga Allah ba a cikin hijabi na sunaye da sifofi ba. Amma sauran duk wanda zai ga Allah kamar su annabawa din, to za su gan shi cikin hijabin sunaye da sifofi ne. Ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahya naw min wara'i hijab aw yursil rasulan fayuhi bi izni ma yasha. To sai ya ce ba za ka gani akan yadda kake so din ba. Wala mal yatimi, wannan dukiya ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ganin Allah, la tudrikul absar huwa yudrikul absar huwa al-latiful khabir. To shi yana so ya ga Allah, shi Annabi Musa, Allah ya nuna masa kansa a cikin ahadiyarsa. Qala sai Allah ya ce masa lan tareni walakin unzur ila jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tareni. Amma dubi wannan dutse, idan dutsen na yi tajalli a kansa, idan ya zauna ba abin da ya same shi, to ashe kenan zaka iya gani na. To sai Ubangiji ya tajalli akan dutsen, sai dutsen ya rugurguje, ya rugurguje zama gari. Annabi Musa kuma sai ya sume, ya sume saboda tajallin da ya gani. Falamma tajalli rabbu lil jabali ja'alahu dakkan, sai ya mai dutsen dandakakke, wa kharra Musa sa'iqan, nan da nan sai Annabi Musa ya faɗi ya zama sume. Falamma afaqa, da dai Annabi Musa ya farka daga wannan suma nasa, qala rabbi, falamma afaqa qala inni tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minina. Da ya tashi ce Allah, Allah na tuba, na tuba, kar ka ɗauke ni da cewa na yi laifi, na roki abin da baka yi, kamar yadda Allah din. Ko an dangana wani annabi laifi kamar yadda Allah din, ko an dangana wani annabi laifi kamar yadda zaka ji a Qur'ani an ce wa asai Adamu rabbahu fagawe. To wannan maganan sa bai tsakaninsa da Allah ba irin maganan mu tsakanin mu da Adam ba ne. Shi Allah Ubangiji yana da iko ya gaya wa bawansa duk abin da ya ga dama, amma tunda muka ji mu mun riƙe inna Allah hastafi Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin, abin da baya canjawa. Allah ya zaɓe su, ya ba su isma, wato ya kiyaye su, ba za su yi sa'o komai kankantar sa'o ba za su yi ba.
Kuma in Allah ya faɗa musu wata magana mai kama da wannan, to wannan tsakanin su da shi ne. Ai Allah yana gaya annabi ma fa in fa'a innaka idan min az-zalimin. Wai zai faɗa mana Allah wannan banda Allah? To saboda haka su annaba ba sa sabon Allah. Mutanen da suke neman su faɗa cikin babban laifi, wai Adamu ba annabi ba ne, wai suna jin tsoro tun da annaba ba sa sabo, ga Qur'ani ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa. To ya za su yi da wannan? Gara su tuɓe masa annabcin don su samu daman dangana masa wannan sabon. A'a, annabi Adam annabi ne. Wannan abubuwan da suka faru din dama Allah yana nuna mana ne, kamar mutumin da yake da takalmi irin na danko har gwiwa, sai ya faɗa cikin tabo mai najasa. Tabo mai najasan ko ya zo masa har rabin kafa, har rabin kafa sanan kusa da ƙasa da gwiwa. To da ya zo sai muka ga ya cire yana wankewa, yana wanke takalman. Mu ko in za mu shigo wurin fa ba mu takalmin, tunda muka ga ya wanke shi ma balle mu kenan ko shi aka ga shi abun bai taba shi ba. To saboda haka Allah yana yi ne wurin jarrabawa, su annabawa yana yin su ne wurin jarrabawa. To tubtu ilayka da ya faɗi saboda ita ce hanya dama shi su annaba Allah ya fi son su akan kowa. Inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba, ya fi son su akan kowa. Saboda haka Allah yana son masu tuba, saboda haka mu ma mu riƙe tuba. Tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minina, ya Allah Ubangiji na tuba maka, ni ne farkon mu'minai a cikin bani Isra'ila, domin ni ne ka aiko zuwa ga bani Isra'ila da Gibdawa.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. Sai Ubangiji ya gaya Musa, ai ba komi, ba laifi kai balle, ba laifi, kar ka damu, ba laifi kai ba. Qala ya Musa inni istafaituka ala nasi, ai Musa kada ka manta tuntuni ai na riga na zaɓe ka akan mutanen bani Isra'ila. Inni istafaituka ala nasi bi risalati, na baka aikana, wa bi kalami, na baka magana, kana magana da ni, ai na baka abubuwa mai yawa, ko wannan abin suna nan ya Musa. Inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Wato ka riƙe abin da na baka, ka kiyaye shi, ka gode mini akan abin da na baka. Wato Allah ya bashi manzanci, ya bashi magana da Allah, kuma ya zaɓe shi, ya fifita shi akan annabawa da yawa, domin a cikin dukkan halittan Allah babu kan annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga shi sai annabi Ibrahim, daga shi sai annabi Musa din shine zai zo lamba na uku, daga shi sai annabi Nuhu, sai annabi Isa shine cikamakin su ainihin ulul azmi minar rusuli guda huɗu wanda annabi ke shugabantan su, sannan kuma sauran annabawa su shigo. Yace waɗannan darajoji da na baka ka riƙe su, ka gode mini akan abin da na baka. Wa katabna lahu.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. Malamai suna tambaya me Allah ya ba annabi Musa abubuwa da yawa, ba taɓa samun wanda ya magana da Allah da yawa irin annabi Musa ba. Sai aka ce to baka ga bala'in da aka sa masa ya fi na kowa ba? Ai ba wanda aka gaba shi da mugun mutum ko miyagun mutane kamar Musa. Ya sha wahalan babban mutumin nan Fir'auna da Hamana da Karuna, ya sha wahala dukkan rayuwarsa shi a cikin wahala ya yi ta. Saboda haka Allah ya saka masa da irin wannan munajati da jin daɗin yin magana da Allah da ganawa da Allah. Saboda haka ne wato dama su bala'o'i su ne abubuwan da mutane suke hawa su samu biyan buƙata na darajoji. Albala hiya almataya, gurgudun bala'in mutum, gurgudun tafiyar saurin Allah. Yanzu kaga in mutum zai yi tafiya, to lalle in yana da mota zai nemi fetur. Fetur ba ruwan alheri ba ne, ruwan bala'i ne. To gurgudun tafiyarsa, gurgudun yawan fetur din da yake nema. In tafiyarsa kaɗan ne, fetur kaɗan. In tafiyarsa da yawa, to ruwan bala'i da yawa zai nema. Kuma in motar karama ce wannan, in babba ce to fa fetur din sai drone za a nema. In ko wani inji ne babba, to drone din da yawa za a nema. Gurgudun yadda darajar mutum, gurgudun bala'o'in da suke bin sa. In kaga gida an sa bindigogi da mutane suna tsaye suna riƙe da bindigogi, suna da akwai alheri da yawa cikin gidan. Wato in kaga mutane ko sojoji ko 'yan sanda suna riƙe da bindigogi ƙofar wani gida, to akwai alheri da yawa cikin gidan, ko dai mulki ne a ciki ko dai kuɗi ne a ciki. Amma in ba komai ba komai. Saboda haka bala'o'in annabi Musa suka yi yawa, fifitan da Allah ya bashi kuma ta yi yawa. Saboda haka manzo Allah ke cewa ma uziya ahadun misla ma uzitu, Irin dukkan bala'o'in da annabawa suka sha, ni ma Allah ya tara mini irin su, har ma babu irin nawa, sallallahu alaihi wa sallam. Yana cewa wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in wa tafsilan li kulli shay. Mun rubuta masa wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay'in. An bashi allunan nan guda bakwai ne. To a nan kamar yadda ya nemi ganin zatin Allah yayi kama da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, da yadda istifa'insa yake da yawa a cikin annabawa, nan ma sai aka ga kamar an bashi wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in. To ya zo, ta zo kusa. Tana jin Hausa? Ta ce la ilaha illallah. Ta ce la ilaha illallah. Ta faɗa? To ta faɗa, ta ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika ce tun daga zuciyarki har bakinki, kin yarda Allah shi kadai ne ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa, komi nasa ne, shine mahaliccin komi da komai, kuma shine ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawansa ne, manzon sa ne, ya zo da wannan addini. Kuma kin yarda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yadda Allah ya halicci kowane jinjiri ya sa masa rai a cikin uwarsa, ba mijin matar ne yake kera jinjirin ya sa rai ba, Allah ne yake kera wannan jinjirin ya sa masa rai. To haka Allah ya kera wannan babban jinjiri a cikin Maryamu ya sa rai. Kuma ba abin mamaki ba ne a wurin Allah shi yayi mutum yana da uwa ba shi da uba, domin ya taɓa yin wani mutum ba uwa ba uba ma, shine Annabi Adam. Kuma yayi wata mace da uba ba uwa, ita ce Hawwa, ba su da uwa. Kin yadda da abin da duk kika faɗa na kaɗaituwan Allah da manzancin manzon Allah? Kin yadda da Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne? To ki ji alhamdulillah kin zama musulma. Yau dukkan musulmin duniya ƴan uwanki ne, da abin da ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan ki. Zaki wanka, ki sallah biyar kullum, za a koya miki yadda zaki. Kuma daga yanzu ba za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi, ki niyya mu karasa wannan azumi tare da ke. Allah baki dukiya ki fidda zakka, Allah baki daman ki je haji. Kuma duk abin da musulmi ba sa yi ba za ki ba, kamar su cin naman alade, kamar shan giya, kamar sauran abubuwan da musulmi ba sa yi. Kuma wannan irin wanka da zaki yi yau, idan kin kwanta da mijinki dole sai kin yi irin wannan wanka, sannan ki alwala ki sallah. Kuma akwai wani jini da yake zuwa mata a cikin kowane wata yawancin su, sunansa jinin haila. Wannan jini in ya zo za a bar sallah, za a bar azumi, kuma ba za a kwanta da miji ba a cikin wannan jini. Sai jini ya yanke, ki wanka irin wannan wankan da zaki irin sa zaki, kuma ki sallah, ki azumi. Azumin da zaki sha a wannan lokaci cikin wannan lokacin jini zaki lissafa su, bayan sallah sai ki biya, amma ba za ki biya sallah ba. Menene sunanki na da? Na? Mary, Maryam kenan. Maryam kenan, kin ji ko? Shikenan sunanki Maryam, babu canji. Alhamdulillah, muna yi miki murna, a bata da zani. Muna miki murna Maryam. Ki ka tambaya ga littafin nan. Wa katabna lahu bil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay. Wato mun rubuta masa komi da komai cikin wannan littafi, wannan alluna na wannan littafi, min kulli shay'in, komi da komai, kamar sai yayi kama da namu, ma farradna fil kitabi min shay. Amma da yayi fishi ya jefar da allunan suka kareraye, sai aka ɗauke guda shida aka bar ɗaya. To mau'izatan wa tafsilan li kulli ma wanda wa katabna lahu fil min kulli shay'in ɗin nan, sai aka ɗauke su aka bar masa wasu hukunce hukunce domin kada littafi kama da Alqur'ani cewa ma farradna fil kitabi min shay. Wa mau'izatan wa tafsilan li kulli shay fa khudha bi quwwatin. Ka riƙe wannan littafi, wato ba abin da babu a cikin littafin, da kayan wa'azi da hukunce hukunce da kayan ibada, komi da komai yana cikin wannan littafin. To shine zama littafin hukuncin Bani Isra'ila a zamanin annabawansu. Inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lillazina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru mastuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada'a fala takhshawun nasa wakhshawni. Dukkan annabawan Bani Isra'ila bayan Annabi Musa alaihi salamu, to da wannan littafin suke aiki har lokacin bayyanan Annabi Dawud aka bashi Zabura. To Zabura babu hukunce hukunce, sai dai wa'azozi yawancin littafin, hukunce hukunce akan koma cikin wannan littafin ne. Ha kuma har Annabi Isa ya zo aka bashi Injila. To Injila hukunce hukuncenta ba su kai kaman shi wannan Attaura ba, ita wannan Attaura ba. Saboda haka yawancin hukunce hukuncen su Nasara ma daga Attaura suke ɗaukowa, wanda ba a soke daga cikin littafin su ba. Saboda haka suke kiran Attaura din tsohon alkawari, su kira Injila kuma sabon alkawari.
Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan, wa'azi, wa tafsilan, da bayani, li kulli shay'in, wa hudan wa rahmatan, kuma littafi ne na shari'a, littafi ne na tausayi, domin shari'a ne a cikin sa, wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun ko? Fa khudha bi quwwatin, fa khudh, ka riƙe wannan littafi, bi quwwatin, da ƙarfi, wa mur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha. Ya Musa, ga littafin da na baka, ka riƙe wannan littafi da ƙarfi, fa khudha bi quwwatin wa mur qaumaka, ka umurci bani Isra'ila, su ma su riƙe littafin da ƙarfi, bi ahsaniha, su yi aiki da mafificin abin da yake ciki, domin kowane littafi za a yi hukunci guda uku a cikinsa. Akwai mai tsanani, akwai matsakaici, akwai, to daga baya sai a kawo emergency, wanda in wuri ya ɓaci ga yadda za a yi, kamar yadda muke cin mushe in wuri ya ɓaci, muke sallah a zaune in wuri ya ɓaci. To bi ahsaniha, su riƙe mafi kyau, wato su bar ruksa, su ɗauki azima a cikin kowane lamari. Fa khudha bi quwwatin, kamar yadda Qur'ani yake ce mana, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Fa khudha bi quwwatin wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, ka ga mutanenka su yi aiki da mafi kyau na cikin Attaura. Sa'urikum daral fasiqin, da sannu zan nuna muku gidajen kafirai waɗanda suka saba wa manzanni, waɗanda aka halakar da su.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. Wannan Ubangiji yana gaya wa kowa da kowa ne, kamar idan mutane sun yi mamaki, me yasa Allah ya nuna wa Fir'auna abun mamaki na maciji da sanda, amma ya tsorita, ya ce a ɗauke, a ɗauke zai tuba, a ɗauke, a ɗauke zai tuba, an ɗauke ɗin bai tuba ba. Sannan aka yi ta biyar da bala'o'i iri iri, sai ya ji tsoro, ya ce a ɗauke, a ɗauke zai canja ra'ayi zai tuba, sannan bai tuba ba. Ubangiji ya ce ai haka nake, sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi. Duk mutumin da ya sa girman kai a zuciyarsa, to sai in juyar da ayoyi na, duk abin da zai ba wani mutum mamaki ya ji tsoro, ba zai ji tsoro ba. Duk abin da wani zai gani ya tuba, shi ba zan nuna masa ya gashi ta hanyar da zai tuba ba. Wato shi ainihin shedan abokin gaban mu ne mu musulmi. Mu ɗan adam gaba ɗaya, ko kafiran ma bai bar su ba, wanda suke cikin addinin nasa da ra'ayinsa ma kullum yana haɗa su faɗa, saboda ƴaƴan maƙiyinsa ne Adam, bai bar su ba. Balle mu ga kiyayya da muka gada tsakaninsa da iyayenmu Adam, ga kuma kiyayya na sabanin addini. Mu muna son Allah, muna son addinin Allah, shi baya so ai haka. To saboda haka ne idan ka tashi zaka nemi wani abu na duniya, to sai shedan ya zo ya taimaka waswasi, ya taimaka waswasi, sai ya nuna maka wannan abu zan taimaka maka zaka same shi, amma ka sayar min da addininka gaba ɗaya, nuna maka wanda zaka yi, buƙata za ta biya. Irin wannan ne kake ji in wani ya sa wani abu a gaba, ko na harkar siyasa, ko na harkar samun kuɗi, ko na harkar samun sarauta, ce wallahi wannan abu yanzu wanda ya dame ni, in aka ce mini ga abin da zan yi in samu abin, komai munin abin zan yi. To sun daidaita, sun daidaita da shedan. Ce wannan abin zai samu, amma fa ka sani ni wannan abin da ya same ni, na samu wannan irin girma ta halakar da mutane, sai da ya rasa addinin sa fa. To kai ma sai ka kawo addinin ka mun ajiye, nuna maka hanyar da buƙata za ta biya. To idan mutum kafiri ne sai yadda gaba ɗaya ya bi shi sai yadda yake. In ko musulmi sai ban yadda ba, ya zan yi bar addini na, ina musulmi in bar addini don samu duniya, ba abin duniya. To ba haka ba, in ba za ka iya barin addinin ba, ka bani jinginan hankalinka, ka bani jinginan hankalinka da zuciyarka, ba ciniki amma jingina. To in ya karɓi jinginan nan, to in kai ka ga wani abu da idonka na hankalinka, gashi abu ne na wa'azi, amma kai ba za ka wa'azantu ba saboda hankalinka yana wurin jingina. Shedan ya karɓa, zai baka duniya ta mulki ko zai baka duniya ta kuɗi, amma ba za ka fasa sallah ba, ba za ka fasa azumi ba, amma mugun aikin da aka ce ka yi, wannan abu zai yi sai ka yi shi, saboda hankalinka da imanin suna wurin jingina ne wajen shedan.
Baka jefar da addinin ka ba, amma ka ba da jingina. Saboda haka mutane su mai da hankali irin abubuwan da suke faruwa na yanzu ɗin nan, ana kashe mutane, ana ɗiban kayan jikinsu, wai za a yi tsafi a samu kuɗi, ko za a yi tsafi a shiga wani secret society don a samu mulki, ko a samu suna a duniya, ko ka samu duk abin da kake so za ka iya yi. To wannan duk shaidan ya riga ya gama da mutum. Ko kana sallah in ka shiga cikin waɗannan irin abubuwa, to ka shaidan ya gama da kai, kuma zai kai ka gidansa, a'udhu billahi. Kuma gidan shaidan kowa ya sani, ba aljanna ba ne, wuta ne. Allah ya kiyaye mu. A mai da hankali ƙwarai da gaske, shaidan makiyin mu ne, yana shirya mana hanyoyi masu muni. Akwai tambayoyi ko? To, ya kiyaye.
Muhammadu Sadisu Abubakar Agege Lagos yana so kai ma Shehu Ibrahim addu'a da harshen ka mai alfarma.
Radiyallahu anhu, Allah ya yarda Shehu Ibrahim, Allah ya ba mu albarkacin sa.
Amin. Daga wakilan ɗalibai na jami'ar Maiduguri, dukkan ɗaliban wannan jami'a suna miƙa fatansu na alheri ga shehi, kuma suna roƙon shehi ya musu addu'a. Daga mukaddamin su na ɗalibai wannan jami'a, Muhammad Sani Dabo.
Ina musu addu'a mutanen ɗalibai musulmi na Maiduguri, Allah biya musu buƙata, musamman waɗanda suka shiryo daidai, wanda suka zo suka suna mana murnar wannan tafsiri. Allah musu albarka, Allah saka musu da alheri, Allah ba su jarrabawa, ya mai da su manyan gobe masu riƙon amana a Najeriya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah musu albarka, Allah ya karfa imanin su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sai tambaya daga Shehu Usman Rigacikun. Bayan haka ina roƙon malam ya yi mana bayani shamili akan zancen nisabin zakka, musamman na zakka, domin na ga yadda kullum akan ce wannan shekara nisabi ya zama kaza, baɗi za ka ga nisabi ya canza. To yanzu alal misali ina da kuɗi da ya isa a fitar masa da zakka a cikin wannan wata na azumi, kuma sai na aje su har suka shekara guda, amma kash
To mene?
Kafin sauran.
Shi dai zakka, ita zakka wato kuɗi in sun kai zakka za a fitar da zakka, abinci ya kai zakka za a fitar da zakka, dabbobi in sun kai zakka za a fitar da zakka. Idan mutum ya yi kuskure cikin fidda zakka, ya fidda zakka kuɗin da ba su isa zakka ba, yana da lada a wurin Allah. Amma musamman in ya yi kuskure har kuɗi sun kai zakka yana tsammanin ba su kai zakka ba, to wannan ya shiga wahala. Saboda haka in mutum ya ga yana da kuɗi da yawa dai ya fitar da zakka.
Sai dai sadaka, wata mata na so a yi mata addu'a, mijinta ya mutu, Allah ya ba ta
Allah ya ji kanta miji, Allah ya ji kan mijinta, Allah ya bata wani mutumin kirki. Dukkan marigayen musulmi Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malamu malamu, Allah saka wa shefunan mu da alheri. Akwai saura ne? Sauran lokaci? Bismillah.
Wata ta aiko da sadaka ai wa iyayenta addu'a.
Allah ya ji kan iyayenta.
Da mijinta.
Albarka.
Wani ya aiko da sadaka yana son a yi masa addu'a.
Allah ya ji kanmu duk gaba ki da musulmi marigayen mu gaba ki da.
Amin. Sai tambaya, ina tambaya ne kan ya halatta mutum idan ya zo karatun Fatiha a cikin sallah ya ce alhamdulillahi?
Wato ba milhamdu ba, ba karanta Fatiha da milhamdulillah, a'a, sai dai in an koro duk daga bismillah ba, kamar yadda mutum ba zai ce ni rahmani ba, kawai zai faɗi arrahman sai ce ni rahmani, ko zai faɗi arrahim ce ni rahimi, a'a, ba zai haka ba, sai dai in ya koro daga bismillahir rahmanir rahimi. To haka in ka koro daga bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, to wannan sai ka ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, ka hada kenan. Saboda hadisin da yake cewa idan mutum ya hada Allah zai masa gafara, domin tsakanin akwai ismullahi azam, kamar yadda tsakanin bakin da yake cikin ido da farin da yake cikin ido, in mutum ya hada zai samu lada. Allah ji kanmu, Allah ji iyayen mu, Allah ji kan iyayen mu, Allah ji kan musulmi maza da mata raye da wani, Allah karɓi addu'o'in mu da addu'o'in wanda suke neman addu'a wurin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin da mutuncin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu sharrin yahud da nasara. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.